Cin moriyar da take cikin wannan wata wanda yake mai albarka. Kuma jama'a, kamar yadda aka sani, ana cikin wani yanayi mai tsanani ta fuskoki mabambanta. Fuskar tattalin arziki akwai matsi ƙwarai da gaske, fuskar tsaro akwai matsi ƙwarai da gaske. Watan Ramadan kuma wata ne na addu'a. Mu dage da yin addu'a, Allah Ta'ala ya kawo mana ɗauki. Mu dage da yin addu'a, Allah Ta'ala ya kawo mana ɗauki. Don masifar da take cikin ƙasar nan, wallahi Allah ne kaɗai zai iya maganinta. Allah ne kaɗai zai iya maganinta. Saboda wanda ya kamata su yi maganin nata ba da gaske suke yi ba, ba da gaske suke yi ba. Wani abu ne can a gabansu. Abin da yake gabansu daban, abin da kuma yake damun al'umma daban. Saboda haka ba ka da wata mafita sai dai ka koma zuwa ga Allah. Muna kallon abubuwan da suke faruwa, ka kalli wannan satin, irin abubuwa na ta'addanci da firgici. Ce jirgin ƙasa an kai masa hari na ta'addanci, yana ɗauke da kusan mutum 1000, mutum 990 da wani abu, kamar yadda BBC suka wallafa. Amma an kai masa hari, yanzu mutanen nan kaɗan ne aka san makomarsu. Wannan wani irin abu ne? Ce mutane ɗaruruwa ana ɓatar da su, ana ƙwacen su, ana ɗebe su, kuma wani mutum yana shugabanci yana bacci, wani mutum yana shugabanci yana cin abinci, wani mutum yana shugabanci yana ganin cewa komai yana tafiya daidai. Wallahi babu abin da zai taimaki al'umma illa su koma zuwa ga Allah. Amma waɗannan waɗanda suke riƙon al'amuran nan, komai ya riga ya yi nuni da cewa ba za su iya ba. Su da kansu ma sun soma faɗa cewa ba za su iya ba. Amma in ba za ka iya abu ba, ba wai yana nufin kuma ka bar shi ya ci gaba da tafiya ba, sai ka ƙyale wanda zai iya ya zo ya yi. Amma kana shugabancin al'umma, masifa irin wannan, tattalin arziki komai ka ɗaga ya kai ƙololuwan masifa, tsaro komai ya gama taɓarɓarewa. Lalle shugabanni musamman, kullum za mu ta nanata wannan sai da Allah ya kawo gyara. Musamman shugabannin arewa, wallahi su ji tsoron Allah. Wanda suke cin moriyar arewa su ji tsoron Allah. Suke samun mukamin siyasa da sunan arewa, suke samun mukamin gwamnati da sunan arewa, suke samun kuɗi da sunan arewa, alhali arewan tana cikin bala'i, wallahi su ji tsoron Allah. Wannan masifa wallahi in a kudu ake yin ta ba za ta tafi a haka ba. Abin da yasa kake ganin abubuwan nan suna ta tafiya yadda suke tafiya, saboda a arewa ake yi. Amma inda a ce a kudu ne za a yi attacking ɗin jirgin ƙasa, a yi harin ta'addanci, to da yanzu duniya ma ta san abin da ake ciki, da kuma abubuwa sun nemi ɗaukan saiti. Da haka jama'a, mu dage da addu'a cikin waɗannan kwanakin. Allah Ta'ala ya kawo mana ɗauki. Allah Ta'ala ya fitar da mu daga cikin wannan bala'i. Waɗanda suke da hannu cikin waɗannan fitintunu, wanda suke a fili da wanda suke a ɓoye, Allah Ta'ala kai mana maganinsu. Allah kai mana maganinsu. Waɗannan miyagu da suka taso al'umma a gaba, Allah ka san su, ka san shirye-shiryensu. Allah ka watsa shirinsu. Allah ka watsa shirinsu. Allah ka mayar musu da mugun nufinsu kansu. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir al-kafarata wal mulhidin. Allahumma a'inna wa la tu'in alaina وانصرنا ولا تنصر علينا. اللهم انصرنا على من بغى علينا. اللهم اجعلنا لك ذكارين، لك شكارين، لك أواهين منيبين. عباد الله، قوموا إلى الصلاة يرحمكم الله.